Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu, kashi na 15. Babu tsammani wani littafi guda ɗaya tal ya faɗo ƙasa, ta ƙurawa littafin ido, sai kuma cikin azama ta ƙarasa ta ɗauki littafin. Na kwanaki ne da ta fara karantawa Kaisar ya ƙwace. Sai dai da ta buɗe littafin sai ta ga sai farar takarda, babu komai a ciki. Ta zazzage shi ta sake buɗewa, amma babu komai a jiki. Sai kuma a hankali ta lura da gurin da jinin da ya taɓa. Rubutun ya fara bayyana a jiki. A hankali rubutun ya ci gaba da bayyana tun yana dishi dishi har ya kiliya. Ko da ta fara karanta wannan shafin, sai daga tamkar ba ci gaban gurin da ta tsaya ne a wancan karan ba. Amma saboda tsananin son jin kwakwaf da gudun kai ya kuma ƙwace littafin, kawai ta ci gaba da karantawa a haka. Shekaru masu yawa da suka gabata, ƙauyen Buda da ke cikin ƙaramar hukumar Garkon jihar Kano. Sannan hankali mutane sun raya gurin, suna gudanar da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali da su da dabbobinsu ba tare da wata damuwa ba. Bayan shafe tsawon shekaru ba tare da zira'a wannan aljani sun kuma wayan mutanen gurin domin ɗaukar fansa ba. Kwatsam rana ɗaya mutanen garin suka tashi da fari. An yi noma ana jiran a yi girbi. Kawai suka je gonakin suka tarar da shukoki sun ƙone ƙurmus. Suka shiga tashin hankali mara misaltuwa, domin noma yana ɗaya daga cikin abin da suka dogara da shi domin rayuwa. Ba su gama wannan alhinin ba, dabbobinsu suka ringa kamuwa da ciwo, ga yunwa da rashin wadataccen abinci. Tsuntsayen suka ringa kamuwa da mura, suna mutuwa su ma. Hankalin su yi mummunan tashi, suka rasa menene mafita. Sai mutumin da yake jagoranta wannan ƙauye ya tafiya domin bincikawa ko za a samu magani, da kuma neman maƙwabtan ƙauyuka su tallafa musu saboda abin da ya same su. A ɗaya daga maƙwabtan ƙauyukan ake gaya musu sun yi sake da suka zauna haka, babu wani boka da zai iya yi musu binciken abin da ka iya faruwa da kuma gaya musu maganin matsalolinsu. A nan take aka haɗo shi da wani boka suka taho garin tare. Bokan ya ce a bashi kwanaki 3 zai dawo musu da bayani. Ya tafi kan wani dutse da jakar kayansa, sai bayan kwanaki 3 ya sauko ya koma gurin mai gari. Ba ni labari, me yake faruwa da wannan gari da muke ta afkawa cikin bala'i a jijiyar haka? Bokan ya dube shi ya ce, ba kuma ya haddasa wannan abubuwan ba, face ɗaukan fansar da wasu daga cikin aljanun zuri'ar Dirshan suke yi akan abin da ainihin wanda suka fara zama a cikin ƙauyen nan suka yi musu. Dan ya ba su labarin abin da ya faru, duk da dama wani sun sani. To yanzu menene abin yi? Zan yi muku aiki, amma na ɗan lokaci ne, domin ku za su kuma dawowa don ba sa yafiya. Abu ɗaya za ku yi wanda nake ganin shine mafita. Cikin zaƙuwa mai gari ya ce, menene wannan abin? Yawwa, za ku ba da mutum ɗaya ko biyu da za a yi wa girka aljani, yadda zai dinga muku bayanin abin da ka iya faruwa wanda ba ku sani ba. Sai dai za ku dinga yi wa aljani hidima da yi masa duk abin da yake so. Shi kuma abu kafin ya faru ya sanar muku. Idan da wani mataki da zai ɗauka, da zai dinga gaya muku. Mai gari ya yi shiru sannan ya ce, to wai menene girkar? Bokan ya gyara zamansa, ya ƙara tattara hankalinsa akan mai gari, ya ce, girka na nufin a zaunar da aljani ko kuma aljanu a jikin mutum, ta yadda za su iya zuwa kansa a duk lokacin da ya kira su. Idan aka yi haka za ku iya magana da su ma ta bakin wanda aka yi wa girkar. Idan ma wani bayanin ne su yi muku. Mai gari ya ce, tabɗe jan, aljanu kuma? Bana tunanin akwai wanda zai amince yadda a yi masa wannan abin. Mu dai kai abin da ya kamata ka taimake mu. Ya ce, to shikenan, babu laifi. Sai dai maganin ba mai ɗorewa ba ne ba. Ku sake bani kwana 2 kafin huduwa alfijir na ranar Alhamis zan yi aikin. Haka kuwa aka yi, bayan kwana 2 kafin huduwa alfijir, boka ya kawo wani ƙaho da aka naɗe shi cikin farin zare. Aka rataya masa wasu layoyi. Ya ce za a binne a tsakiyar garin. Ya saka aka gina wata ƙatuwar tukunya, aka haƙa rami aka saka ta, ya zuba tarkacen tsaface-tsafacen da layoyi da wannan ƙaho aka binne ta a tsakiyar garin. Sun yi imani kuma sun yarda da wannan abu da boka ya yi musu, don haka suka zauna lafiya a garin. Sai dai ɗaya daga makusantan mai gari ya ce masa ya dace a tara mutane, a samu ko mutum ɗaya a yi masa girka saboda gudun abin da ka iya faruwa a gaba. Ya amince da wannan shawarar, aka tara mutane aka yi musu bayani. Sarkin aska ya farta ya ce shi ya yadda ya amince a yi masa girkar saboda wani abu da ya kulle a ransa. Haka aka yi shiri aka haɗa shi da 'yan rakiya zuwa ɗaya ƙauyen gurin bokan nan domin yi masa girkar aljanu. Sai dai da boka ya ba shi zaɓin kalar aljanun da yake so a yi masa girkar da su, sai ya zaɓi baƙaƙen aljanu maimakon farare. Aka yi masa girka ya koma Buda. Suna murna za su ƙara samun afuwa da kariya daga sharrin zira aljani Dirsham Jaddul Jin. Sai dai kash, rashin sani ya fi dare duhu. Sarkin aska ya yi amfani da wannan damar gurin mayar da mutanen garin tamkar bayinsa. Babu wanda yake ja da shi. Abin da ya faɗa tilas a yi ko ba a so, saboda ka aljani ya hukunta mutum.
Ya sanya wa mutane tsananin tsoronsa. Hatta mai gari sai abin da sarkin aska ya so shi ake yi. Kullum mutanen garin cikin santarin kai dabbobinsu suke, domin sadaukarwa aljani Duna da aka yi masa girka da shi, domin ya kare sai ya kare ƙauyen daga bala'i. Ya dinga janyo wasu daga cikin aljanun da mutanen Buda suka yi wa laifi, yana canza tsarin jinsinsu ta hanyar sadaukar musu da jini da yi musu alƙawarin taimaka musu gurin ɗaukar fansa akan mutanen garin. Sarkin baka na garin Buda ya kasance cikin mutanen da suke bayar da magani idan mutum ba shi da lafiya. Yarsa guda ɗaya tal a duniya mai suna Lanti. Din da za shi yawonsa da ita yake tafiya. Sarkin aska abokinsa ne, amma tun da aka yi masa girka ya canza halaye suka raba hanya. Kwatsam sarkin aska ya ce, aljani Duna ya ce kar wanda ya sake bayar da magani a garin idan ba shi ba. Kuma garin ba wanda yake bayarwa dama bayan sarkin baka. Sarkin baka ya ce uban Dunan ma ya kaɗan balle shi kansa Dunan, babu wanda ya ya hana shi bayar da magani. Sarkin aska ya ce akwai gagarumin bala'i muddin ya ci gaba da bayar da magani. Sarkin baka ya ce bala'in ya daɗe bai afku ba. Na rashin jituwa ya ɓarke a tsakaninsu. Mutanen gari duk da suna jin tsoron sarkin aska, amma sai aka rabu biyu, wasu suna bayan sarkin baka wasu kuma sarkin aska. Kusan aka tsinci gawar sarkin baka a daji, jikinsa babu ko ƙwarza ne, balle a ce dabbobin daji ne suka kashe shi. Lanti ta shiga tashin hankali, sai kuka sosai da sosai, ta yi kuka sosai da sosai, don daga ita sai kakannin da sai shi ta sani. Babu ta daɗe da rasuwa, shi ne yake yi mata komai. Sarkin aska ya samu dama ya ci gaba da tsula tsiyarsa. Sai da ya talauta da yawan jama'ar garin saboda tsoronsa da ya sanya musu. Bayan wasu shekaru, Lanti ta yi aure har ta haifi mace. Mutanen Buda suka sake tashi da wata annobar. A lokacin sarkin aska ya bulaguro da shi da yaransa. Aka wayi gari, ƙafafuwan yaran garin yana shanyewa. Ga wani irin tari da ƙuraje da suka ringa feso wa mutane. Aka rasa yadda za a yi. Ga sarkin aska baya nan. Tunda mahaifin Lanti ya mutu, ba ta yi ci gaba da sana'arsa ba. Amma ganin halin da mutane suke ciki ya sanya ta fara ba su ɗan abin da ta sani na magani a matsayin taimakon gaggawa. Saboda alaƙarsa da sarkin aska ta ƙara yin tsami. Bayan da ɗansa ya nuna yana son da ta ƙi amincewa. Ko da sarkin aska ya dawo, ya tarar da abin da yake faruwa. Ya ta bala'i akan dan Lanti ta bayar da magani. Idan ba ta yi wasa ba duniya ya fushi da ita, abin da ya samu babanta ne zai same ta. Abin ya tsaye wa Lanti, ta daɗe da tunanin sarkin aska yana da sanya hannu a cikin mutuwar mahaifinta. Mijinta ya ce ta yi haƙuri kar ta tanka. Kawai aka wayi gari a gurin Lanti ba ta iya tafiya, ƙafafunta sun shanye. Ita ma ta kamu da wannan lalurar. Nan ta juya shafin gaba, amma ta ga wayan babu rubutun komai. Ta duduba duk rubutun ya goge har na baya da ta karanta. Raunin hannun da take ƙoƙarin matso jinin ta kuma shafawa a kai, ta ci gaba da karantawa. Ta ji wata iska mai ƙarfi na ƙoƙarin ƙwace littafin daga hannunta. Iya ƙarfin da ta saka ta riƙe littafin, amma iskar ta haɗa da ita ta sama, ta fuske littafin ya shiga inda ya faɗo. Nana kuma ta dawo ƙasa tim. Wash ta faɗa, jiya da ta ji ƙashin bayan ta tamkar ya buɗe. Guguwar ta rikide, Kaisar ya bayyana. Idan baki wasa ba taurin kai zai yi ajalinki kamar da ya na kakannin kakanninki. Ko da yake idan baki haka ba ai ba za a ce daga zuri'ar kika fito ba. Saboda ki na batar da rubutun jikin littafin, amma saboda bakar jaraba kika gano jininki ne zai bayyana rubutun. Sai ku kin yi jinyar jininki da kika yi amfani da shi kika buɗe rubutun. To waye ce ka kira ni ina zaman zamana? Ai kuma na fasa faɗa abin da ya sanya na kirawo ki. Fita ki bani guri. Nan ta ce, to ina zan bi? Ta kaina. Sakina ta ja ta ce, ai ba ni na kawo kaina ba. Ta yi magana tana juyi. Wash Allah, ta faɗa cikin maraice cewa saboda ciwon da bayan ta yake yi. Nana an yi sallah fa. Tashi ta zaune tana kallon Nasiru da yake tsaye a bakin ƙofa. Ta ɗan yatsa fuska ta ce, na gode Nasiru. Ta juyi ta ji bayan ta ya ƙara riƙewa. Da kyar ta iya tashi ta lallaɓa ta fita ta yi alwala. Ta dawo ta yi sallah. A wannan karan tiryan tiryan abin da ta karanta a littafin Kaisar ya dinga dawowa kanta. Bata manta komai ba, saɓanin sauran mafarkan da take manta komai. Sarkin baka, sarkin aska, Garba ga baka ga aska. Kenan sarkin baka yana da alaƙa da labarin mutanen ƙauyen Buda? A'a, ba zai yiwu ba. Kawai dai labari ne ya zo a haka. Amma ya Lanti ta da yadda mai ciwo. Kuma za ta yadda sarkin aska ya ba su magani? Kaisar bai yi ba. Amma da nake danganta sarkin baka da wannan labarin, wataƙila ƙaryarsa ce kawai yake rubutawa, ba wai faruwa ya yi a gaske ba. Bata yawo ne ba, ta ga lokaci ya kusa ƙure mata, ta tashi ta fara shiri a gaggauce, ta jiyo harguwar baba. Yana ta bala'i tare da jaddada ta nemo kuɗin da za a mai wasu Sale kafin sati ɗaya. Ita dai bata ce ufan ba, ta gama kintsawa ta nufi gidan aikinta. Bata tashi tana abin da ya faru ba jiya, sai yanzu da ta nufi gidan.
Gaba ɗaya firishin Babu ta sanya ta manta da abin da ya faru jiya a gidan Alhaji Zailani. Yau gidan abu ɗaya yake, tana zuwa tura ƙofar kawai ta shiga, yana kallon ta har ta wuce ta shiga cikin gidan. Shukura ta tara a falo, ta gaishe ta ta amsa mata a yatsini, ta ce yau Hajiya bata nan, sun fita da Jummai tun sassafe. Haidar yana gurin Daɗi. Idan da wani abu ki shiga kicin ki duba ki dafa muku, ni na tafi. Sururu ta yi jin ta ce wai Haidar yana sashen mai gidan. Shukura bata jira Mina ne za ta ce ba, kawai ta fice ta tafi. Nan ta shiga kicin ta dafa abin da za ta ba wa Haidar, da wanda za ta samu ta ci ita ma. Sai dai shiru, babu Haidar, babu alamarsa. Ta dinga kallon agogo, ta ga ya kamata a ce zuwa yanzu an wanke masa baki, an yi masa wanka ya karya. Amma bai fito daga sashen Alhaji Zailani ba. Duk da ma bai fiye yin dogon bacci ba idan gari ya waye. Abu kamar wasa, ƙarfe 11 da mintuna na rana, Haidar ɗin bai fito ba. Sai ta ji ta damu ƙwarai da gaske. Ta nemi wuri ta zauna tana tunanin ko tarko ya yi mata. Amma wata zuciya ta ce, ya za a haɗa baki da yarsa ya yi miki tarko? Tun da dama yana wasa da Haidar sosai. Kama a cikin tunani ta dinga jin kukan Haidar yana ce mata yunwa yake ji. Firgi ta tashi kamar wanda aka mintsina, ta nufi sashin Alhaji Zailani. A ƙofar falonsa ta dinga kwaɗa sallama amma shiru, ba a amsa ba. Ta zura kai ta shiga falon amma babu kowa a falon. Sai kuma jiri ya fara ɗibar ta, garin ya dinga jujjuya mata. Katon frame ɗin da yake ɗauke da hoton Alhaji Zailani a hankali ya juye, Alhaji Fatu ya bayyana a jiki. Idanunsa na zubar da hawayen jini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan ta dinga maimaitawa. Fitilun ɗakin ne suka ɗauke, wata iska ta dinga buga tagogin da ƙarfi. Muryar Alhaji Fatu ta ci gaba da ji yana shishsheka kuka. Sai kuma ta fara jin muryar Muhsin yana kiranta. Anti Nana, Anti Nana. Sautin muryar Haidar ma ya fara amsa kuwa a kunnenta. Anti, yunwa nake ji. Yasir, wai me haka ne? Dole sai ka tozarta ni a gaban mutane? Me haka kake yi min? Nan ta yi magana cikin ɗaga murya. A take daga komai ya koma yadda yake, sai Alhaji Zailani a gabanta. Lafiya dai? Yi magana na mata kallon tuhuma. Duk ta haɗa gumi sai ajiyar zuciya take yi. Haidar zan ɗauka na bashi abinci, lokacin cin abincin safensa ya wuce. Alhaji Zailani ya murmushi ya ce, Kin damu da ɗan da baki kika haife shi ba akan kuɗi ƙalilan. Ni akan kuɗi masu yawa nake buƙatar ki ara min dama, amma kin ƙi. Kuɗi zan baki ba ƙanana ba wanda ke da talauci har abada. Ka ce har abada, kai ba ya baka wannan tabbacin. Dan Allah kar ka sake tunkara ta da wannan maganar. Ka rabu da ni, ba na so. Daɗina da ɗan talaka girman kai. Ke ga talauci ga girman kai. Naji, dan Allah ka bani yaron nan na bashi abinci. Ya dariya ya ce, a tunanin ki zan zuba miki ido ne na rasa dama ta? Wallahi ko zaki mutu sai na yi amfani da ke na cimma muradina. Ba zan sake lallaba ki ba. Ta ƙarfin tsiya sai na samu abin da nake so. Jikin ɗana ya haurawa sai ta marere ce, dan zatin Allah ka yi haƙuri, ka raba min asiri. Bayan Allah da manzansa mutunci na ne kawai ya rage min, dan Allah ka yi haƙuri. Shi ma ya kwantar da murya ya ce, a'a Asma'u, mutuncinka kuɗinka. Idan kina da kuɗi miji sai wanda kika zaɓa. Auren ma bai zama dole ki yi ba. Na ishe ki komai. Kin ga yau ne ranar sa aikin nan. Dan Allah ki kwantar da hankalinki, ba dogon lokaci za a ɗauka ba. Dip, dip, dip haka zuciyarta ta ƙara ƙaimin bugawa. Maimakon tsoro ya shige da sai wata irin rawa da jikinta yake yi. Ka bani hanya na wuce, idan ba ka ba wallahi sai na kashe ka. Ka je a duba maka taurarin Shukura, wataƙila nata sun fi nawa haske. Ka bani hanya kafin ne ajalinka. Ganin ya game kamar gunki yana kallon ta, ya sanya ta hankaɗe shi, ta buɗe ƙofa ta fita. Tana fita daga ɗakin ta ƙara jin ta birkice, kamar hankalinta zai gushe. Biyo bayan ta yi, tana gaba yana binta a baya, yana kiran sunanta. Tun kafin ta ƙara sake ta gan shi zaune akan benci shi kaɗai. Addu'a ta dinga yi Allah ya sa a buɗe yadda yake ta fice. Domin inda wannan ne ba kula ta zai bai buɗe ƙofar. Kullum fuskarsa cikin rawani. Sai da Alhaji Zailani ya yi mamaki domin hatta masu gadi ya aike su. Tun daga babban yaronsa mai zuwa aiki a gida. Ga mamakin na kafin ta ƙaraso gurin gate ɗin, ya miƙe tsaye ya nufo su. Taku biyar ya tsaya ya kafe Alhaji Zailani da ido. Ji ya tamka an masa wani irin mugun da bai ya kasa daga kafarsa. A hankali juya ya nufi Nana da take ta jijjiga gate ɗin tana neman hanyar fita. Bai ce mata uffan ba, ya buɗe mata gate ɗin. Ta fita ko takalmi babu a kafarta. A hankali Alhaji Zailani ya buɗe idanunsa, ya gan shi akan gadonsa a kwance. Shiru yana ƙoƙarin tariyo abin da ya faru. Fes komai ya dawo kansa. Amma daga iya lokacin da ya biyo Nana, suka yi ido huɗu da wannan buzun, ya kasa tuna komai. Ya tashi zaune yana ƙoƙarin saukowa daga kan gadon, sai ga Hajiya Amina ta shigo ɗakin, hannunta ɗauke da kofin ti. Sannan Alhaji, ka tashi? Yaushe kika dawo? Tun la'asar. Nan muka tarar da kai a sume, Haidar na ta kuka. Na ce nan bata zo ba ne?
Amma Dr. Sharif ya zo ya ce ba sai an kai ka asibiti ba. Ya yi maka abin da zai yi maka. Ya ce jininka ne ya ɗan hau. Ta yi shiru tana tunanin to me ya same shi haka? Amma ya kasa tuna komai. Nana kuwa tana shiga gidansu gaba ɗaya suka mai da hankalinsu kanta saboda a yanda ta shigo gidan irin da a rufe ƙafafuwanta babu ko takalmi. Soyayya ba ta ce jaraba. Kukan tsuntsaye ne ya gauraye ilahirin dajin sai kuma ƙaton tafki mai ɗauke da ruwa shuɗi. Sai rugugi yake yi yana tambal-tambal. Tana tsaye tana kallon ruwan, Kaisar ya bayyana a kan ruwan, yana shawagi yana kaɗa ruwan. Wallahi baka da amfani a rayuwata. Kana kallo za a ci min mutunci amma baka yi komai ba. Baka da aiki sai ƙoƙarin haukata ni. Ta yi magana a hatsali. Bai yi magana ba sai ƙara girgiza ruwan da yake yi. Ruwan ya watsu har sai da ya jiƙa ta, sannan ya ce, Allah ne zai tsare ki ba ni ba. Cikin kuka ta ce, ai dama ban ce kai za ka tsare ni ba. Idan ma gatse kake yi min ba zan taɓa neman taimakon ka ba. Amma ni me za ka dinga razana ni a gaban mutane? Sai na fita hayyacina na aikata abin da zai saka a ce ba hayyacina nake ba. Abin da kika gani haka yake ko a zahiri. Ba yi ne don na tsorata ki ba kawai. Yi magana yana fitowa daga cikin ruwan da wani bakin mayafi a jikinsa, yana jan ƙasa tare da ɗigar da ruwa. Biyo ni, yi magana yana yin gaba. Mun bayansa ta yi suka ƙarasa gaban wani dutse, bata sanya aka yi ba ta gansa a cikin labirarensa. Ya ce, wannan mutumin da kika gani yana kuka da hawayen jini, yana dab da faɗawa mawuyacin hali, a saboda abin da abokinsa zai yi masa. Abu ɗaya yake damunsa da yasa za a iya galaba a kansa. Ba shi da riƙo da ibada sosai, sai baƙar aƙida da ra'ayin riƙau. Kuma ni bana zama a guri mai ƙazanta ko gurin da ake ta'ammali da jini, musamman na bil'adama. Ta ya zan zo inda kike, alhalin inda kike zuwa ana ta'ammali da jinin bil'adama? Jinin ku yafi jinin kowace halitta ƙarni mara daɗi, amma yafi kowanne zaƙi da daɗi idan aka sha. Shi ya saka masu aiki da jinsin aljanu da suke ta'ammali da jini, da an ba su jinin bil'adama suke aiki cikin gaggawa, domin babu jinin da ya kai nasa zaƙi da daɗi in ji masu sha. Madubin da yake gurin ya nuna mata, ya ce kalli. Cikin tsoro da razani ta kalli madubin. Alhaji Zailani ta gani tsirara, ana kwara masa jini a jikinsa. Yana buɗe baki tare da zuro harshen sa waje, jikinsa yana karkarwa. Wata irin razana ta buɗe idonta, ƙarfe sauka a cikin na baba. Uban bai dawo da ke gida yanzu? Ko su ma kin musu wani abin sun kore ki? Ta girgiza kai alama a'a. To me dawo da ke gida yanzu? Kaina ne yake ciwo. To ki sha magani ki koma. Idan ma kore ki suka yi ki san abin yi, don wallahi ban san ina zan nemi kuɗin nan na biya ba. Ya gama faɗan sai ya bar ƙofar ɗakin. Tana nan zaune ta ji sallaman inna a tsakar gida. Ta amsa daga ɗaki tare da bata damar ta shiga. Nana, ya na ganki haka? Ba ki da lafiya ne? A'a, me kika gani? Idon ki yayi jawur sosai fa. Nana ta yi murmushi ta ce, lafiya ƙalau bacci ne. Inna ta ce bacci kuma? Ina gurin aikin? Daga can nake, ta ba ta amsa. Wallahi da can gidan aikin zan je, kawai na fara zuwa nan. Nana ta karanto damuwa a fuskar Inna, ta ce me ya faru? Musin fa ya rasu yau ne uku. Wata irin zabura Nana ta yi, ta ja da baya tana bin ƙwayar idon Inna da kallo, domin ta gaskata abin da yake fitowa daga bakin Inna. Ba Musin Fatu ba amma ko? Nana ta magana cikin tashin hankali da ya gaza ɓoyuwa akan fuskarta. Shi mana, idan ba kya komai ki tashi mu je ki yi masa gaisuwa. An gano gidansu mun je ma daga makaranta. Don kan tsakiyo na laka, haka jikinta ya mutu laƙwas. Fatan ta ce wacce take yi kawai mafarki ne. Can kuma sai mafarkin da ta yi da Musin ɗin ya dawo mata fes. Zabura ta yi waje inda ta bi bayan ta tana kiran sunanta. Baba da yake tsakar gida ce, lafiya? Ina za ki haka? Inna ta ce, ɗaya daga cikin ɗalibanta ne ya rasu, za mu je gaisuwa. Gaban baba ya faɗi. Cikin tsoro ya fara fargaba. Kaddi ta tabbata iskokin nan ke kashe waɗanda take mu'amala da su. To, Allah ya ji kansa. Inna ce ta amsa ta bayan Nana. Inna ta tare musu abin hawa suka hau suka tafi. Suna da bata gane abubuwan da Inna take faɗa. Fatan ta kawai ya zama na mafarki ne ba gaskiya ba. Saboda akwai kyakkyawar shakuwa a tsakaninta da Muhsin. Saboda lokacin da aka kawo shi ma bai kai a ɗauke shi ba saboda ƙanƙantarsa. Har goya shi nan take yi. Allah ya sa mata ƙaunar yaron a zuciyarta. Sosai ake zaman makoki a gidan Alhaji Fatuhu. Ɗansa bai taɓa mutuwa ba sai akan Muhsin, shi ne ƙarami amma ya shiga ransa. Rumfuna aka kafa a cikin gidan inda yake karɓar gaisuwa, cikin gidan kuma mata ne suke karɓar gaisuwa. Gida ne ka ta fara gaske, ga girma ya sha kayan alatu. Alhaji Fatuhu yana tsaye yana gaisawa da wasu, ya ga wucewar Nana da Inna. Jikinsa ne ya sanyi, gani yanayin tashin hankalin da yake kwance akan fuskar Nana. Inna falon ta raka Nana don yi wa Baba Muhsin gaisuwa. A gigice Nana ta shiga falon kamar mai neman wani abu, ta tsaya tana rarraba ido ba tare da ta ce wa kowa komai ba.
Inna ta taɓa ta tace, "Ga mahaifiyarsa, ki mata gaisuwa." Nan ta kalli matashiyar matar da bata wuce shekara 24 ba. Idanunta jawur. Nan ta ƙarasa gabanta ta rusuna ta ce, "Wai wa Allah, wai dan Allah Muhsin ya rasu?" Alhaji Fatu ne ya sallama a falon, suka amsa. Nan ta waiwaya tana kallon sa, ya ce, "Nana, kin samu labarin mutuwar ɗanki ko?" Sai mahaifiyar Muhsin ta zabura ta ce, "Ke ce nanan tama? Muhsin ya rasu. Kafin ya daina magana sunanki yake kira, yana cewa a kai shi wurinki." Sai a lokacin Nana ta ji kuka ya ƙwace mata. Inda take ba su labarin Nana ta je makaranta ganin Muhsin. Lokacin ba shi da lafiya baya zuwa makaranta. Cikin kuka maman ta ce, "Na gode sosai da sosai. Ƙaunar da kika nuna masa ce ta sanya duk wanda ya san shi zai san sunanki a bakinsa." A wannan karanta yadda da zancen mutane, ta fara lura da duk wanda ya shiga da take san shi sai ya rasa rayuwarsa. Wai ke ba za ki daina kukan nan ba? Kamar akan ki aka fara rashin ɗa? Wannan ai rashin tawakkali ne. Na ta ta kalli mai maganar, suka yi ido huɗu. Matar ta ce, "A, wannan ba na bace yayi Jamila?" Alhaji Fatu ya ce, "Kin san da ni?" Antin sun ce a Young Talented Academy. Hajiya Sa'a ta ce, "Na san ta. Baki gane ni ba ne?" Nan ta girgiza mata kai alama a'a. Ba da ki muka haɗu kwanaki a gidan maman Kairat ba? Nan ta sake ɗaga ido ta kalle ta. A take ta so ta nemi nutsuwar ta ta rasa. Wani abu mai muhimmancin gaske take son tunawa, amma abu ya gagara, sai ma wani irin sarawa da kanta yi. Hajiya Sa'a ta nemi ta rasa nutsuwarta. Ganin fuskar Nana tana canzawa kamar ba ta mutum ba. Tana wani irin ja, tamkar an shafa mata jar kala. Neman guri ta zauna da sauri, jinjiri zai ɗebe ta. A hankali Nana ta ɗauke kanta daga kallon Hajiya Sa'a, ta yi musu gaisuwa. Ta tashi jiki a sanye ta ce tafiya za ta yi. Mahaifiyar Musul ta ce, "Bari mu je ki wa kakarsa gaisuwa, don ita ma ta san ki a bakinsa." Haka Nana ta dinga yi musu gaisuwa, tana jin tamkar su ma suna zargin ita ta kashe musu da, musamman da aka ce yana ta kiran sunanta. Ta rakona na haraba gidan, tana ci gaba da yi mata godiya. Alhaji Fatu ya ƙara so ya ce, "To Nana, Allah ya ƙara mana haƙurin rashin Muhsin." Ta jinjina kai amma ta kasa magana. Ya kalli maman Muhsin ya ce, "Yanzu Alhaji Zelani ya kira ni. Yake bani haƙuri bai shigo ba yau, ba shi da lafiya ne wai. Ai da Hajiya Amina ta zo da safe tare da mai aikinta, sun kuma yi mana gaisuwa. Ai ba komai, sun yi ƙoƙari, mun gode sosai." Gaban da ne mummunar faɗuwa, ba dai Alhaji Zelanin da ta sani ba. Nuwa abin da ta gani a falonsa ɗazu ta yi. Sai dai ta rasa gane me za ta ce, wataƙila ma Kaisar ne kawai yake wasa da hankalinta. Haka suka kama hanyar komawa gida. Na komawa gida la'asar na yi, kasancewar ba ta sallah, sai ta shiga ta yi wanka ta kintsa jikinta. Wani abu mai ɗaci ya tsaye mata a wuyanta, har ya fara ƙoƙarin hana ta numfashi. Ba ta ko iya gani saboda azabar jiri da ciwon kai. Ta kwanta ta yi shiru ta rufe idanunta. Ta dinga tuna mutanen da duk suka rasa rayukansu. Da yanzu ita ma take kyautata zaton saboda ita ne. Ta fashe da kuka tana, "Wannan wace irin rayuwa ce? Gaba ɗaya na kasa tantance ni mece ce ma gaba ɗaya. Allah ya tsine tsohuwar da ta gada min wannan masifar, wallahi ba zan yafe ba." Malam Gambo mai allon ƙasa ne a zaune akan buzunsa. Ya nutsi yana sauraron Alhaji Zailani. "Ni dai abin nan ya firgita ni malam. Ni ban taɓa abu makamancin haka ba. Yanayin kamar ɗimuwa ko gushewa hankali." Malam Gambo ya numfasa ya ce, "Me saka ka yi? Me saka ka yi gaggawa? Wutar ciki ce da kai Alhajin Allah. Ai a sannu za ka bi ta. Ba kowace yarinya za ka yi wa irin wannan tayin kai tsaye ba. Musamman idan bata saba ba. Duk lalacewar zamani akwai na Allah. Wallahi ko yarinyar ta bani mamaki. Akwai taurin kai na tsiya. Yanzu ba wannan ba. Matsalar da nake gaya maka akwai, ita na duƙufa bincike a kai. Kwanaki ba akwai wani wuri da ne maka ba? Na kira wani aljani ya mana aiki bai ki." Da sauri Alhaji Zelani ya ce, "Eh, an yi haka. To na aljanin shine a kanta. Godiyarsa ce." Alhaji Zelani waro ido ya ce, "Haba, ni fa na ce. Wallahi da ta bige ni ta wuce kamar wani ingarman doki ne ya hankali ni. To ya sanya maka dole ka kula ka yi taka tsantsan. Ka ba sannu burin ka ya cika. Idan ka ci gaba da far mata zai iya ajalinka." Aljani fa ka ce? Ƙwarai da gaske, hatsabibin matashin saurayin aljani ne. Baya neman rigima da kowa. Amma idan ka taɓa shi faɗa da shi baya ƙarewa har abada. Alhaji Zailani jinjina kai cike da gamsuwa. Don ku a rayuwarsa babu babban abin da yake tsoro sama da mutuwa. Ko zancen da baya so, gani yake yana da cikakkiyar lafiyar da ba za ta tunkaro shi a daidai wannan lokacin ba. Sai da Nana ta shafe kwanaki 3 babu lafiya, ga wani irin zazzafan zazzaɓi da take fama. A kwana na huɗu ta lallaba ta koma gidan Alhaji Zailani. Hajiya Amina na ganin ta cikin damuwa ta ce, "Nana, kwana biyu lafiya kuwa?" "Wallahi Hajiya ba da lafiya ne." "Allah sarki, gashi ke ba waya ba balle a ji halin da yake ciki. Haidar duk ya dami na ta tambaye ki."
Tana rufe bakinta sai ga Haidar ya fito da gudu ya ɗine jikin Nana. Sai ta tuno da Muhsin, take wata fargaba ta shige ta. Kashi ma abin da ya samu Muhsin ya same shi. Saboda sun shaƙu sosai, jiki a sanye ta rungume Haidar. Alhamdulillah, ta wayan Tsakar Gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 16. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da la'i a tashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin Tsakar Gida.